Bismillahirrahmanirrahim. Aljanar Aminatu, babi na 11. Wata iska ce ta shiga yawo a inda take, guguwa mai ƙarfi ce ta taso. Ta ɗago kai suka yi ido huɗu da ita. Ta zo mata kallon ita ma ita take kallo. Shimfiɗaɗɗiyar ƙadangaruwa ce wadda baka ganin ƙarshen tsawonta. Tana yawo a iska tana kaɗa bindi. Wace irin fansa kike so ki ɗauka akan Aliyu? Ita ce abin da iskar ta tambayi Amina. Wanda fuskar ta shaɓe-shaɓe da hawaye ta maimaita Aliyu. Sunansa kenan. Cikin wata irin murya mai amsa amo ta ce, duk fansar da zaki ɗauka a kansa daidai nake da in taimake ki. Amina ta rintse ido ta ji wani sabon hawaye na fito mata. Ta girgiza mata kai, bana buƙatar taimakon ki. Ni ce da ƙarfi na zan ɗauki fansa a kansa. Ta jinjina mata kai ta yi sama ta yi girgiza. Wata guguwa baƙi ƙirin ta tashi ta yi jikinta. Kusan minti 10 Amina na jijjiga kafin ta girgiza ta koma ƙadangaruwa. Wata irin kala mai ban tsoro. Saɓanin kalolin da take koma wata irin kala mai kamar kamfala ta koma. Wanda hakan ya tabbatar mata da ta ƙara samun ƙarfi. Samiha cikin nishaɗi suke hira da friends ɗinta biyu waɗanda ta kira ta shaida musu dawowar ta gida za ta yi kwana 2. Ɗaya daga cikinsu ta ce, Samiha, zaman ki a gida ya fi. Me yasa sai kin koma can gidan bayan kin san babu yadda za a yi mu ziyarce ki? Saboda surukarki da ƙannen mijinki da ba su san ke ɗin wace ce ba. Samiha ta yi murmushi ƙeta ta ce, ni maciji ƙanƙayi ce, har yau ba su tantance ni ba. Da zarar na auri Aliyu na wawashe dukiya za su tantance ni. Ina son Aliyu sosai, sai dai rabin soyayyar don kuɗinsa nake yi masa. Kuma aurensa ba shi zai sa in daina harka ba. Suka shege da dariya ɗayar ta ɗauki kofin hannun. Suka shege da dariya. Ɗayar ta ɗauki kofin kunun aya da umman Samiha ta yi ta sha. Yanzu wai yaushe ne auren? Gashi lokaci na ta tafiya. Na gama da wannan fannin domin yanzu haka cikin tsananin buƙata ta a kusa da shi yake. Hakan yasa yake ƙoƙarin dawowa don mu yi aure, da zarar mun yi aure na kashe boss. Suka sheƙe da dariya dukkan su a tare ta nisa da ci. Akwai katafaren gidan da za mu zauna wanda tuni an daɗe da ƙera shi. Aljannar duniya. Nan zan baza duniya ta in shimfiɗa sarauta ta. Sannan akwai mai aiki da komai za ta yi min hatta girki wanda na san ita ɗin wace ce fagen wannan. Ɗaya daga cikinsu ta nisa ta ce, wace ce za ki ɗauka aiki? Ki ɗauke ni mana ko ƙanwarsu ce. Mai aikin gidansu ce, sunanta Amina. Na matuƙar tsanarta, zan ɗauke ta ne don in shayar da ita ruwan azaba. Saboda ƙoƙari da take yi ta shiga gonata. A tare suka yi dariya, kiran wayarta ta yi ta yi saurin duban su. Kun ga ɗan halak. Suka gintse dariyar da suke sanyi. Ta ɗauki wayar cikin sanyin murya da shagwaɓa ta ce, hello farin ciki na, my husband to be. Numfashi ya sauke ya ce, gani na zo, ki fito. In yi tozali da kyakkyawar fuskar nan. Zumburo baki ta yi ta ce, ba na son wasa ya Abba. Ka ce fa kana ƙofar gida, in fito ka kalli kyakkyawar fuskata. Bayan fuskata cike take da taban ƙadangaro. Murmushi ya yi. Ba na miki wasa, ke dai ki fito. Ta ce tam ta kashe wayar ta dube su. Da suka zura mata ido ta ce, kun ji wai ya zo, suka haɗa baki ya zo. Ta jinjina musu kai. Haɗi da cewa bari na je duk da bani da tabbacin shi ɗin ne. Ta ɗauki gyalen abaya ta yane kanta tana sanye da siket da rigar atamfa sufa. Wanda suka yi matuƙar karɓar jikinta. Kasantuwar doguwa ce siririya mai faɗin ƙugu. Ta fito ummanta ta gani ta ce, a'a sai ina. Kun gama dararrukun naku ne? Murmushi ta yi ta ce, ya Abba ne ya zo wai in fito. Ita ma umma mamakin hakan ta ji. Sai dai kawai ta jinjina kai. A dawo lafiya. Samiha ta fice, tana fita ta hange su akan mota. Yana danne danne. Cik ta tsaya cike da mamaki, tabbas shi ne ya zo. Farin ciki ya lulluɓe ta, ta sa hannu ta riƙe baki kamar an ce ya ɗago. Suka yi ido huɗu. Ya sakar mata tsadaddan murmushi da ba koyaushe yake yi ba. Duk da ƙasan zuciyarsa danƙare yake da tsananin takaicin Amina. Wanda da ya koma gida zai koya mata hankali. Cike da yanga ta ƙaraso, idanuwanta farare tas a kansa. Yana kallon sa ya hango zanen kumbar Amina a fuskar da gefen wuyanta. Ya duro daga kan mota ya kafe ta da ido. Lallai Amina azzaluma ce, ya sa hannu ya ɗago fuskar ta. Waye ya ɓata min kyakkyawar fuskar matata? Ta yi narai-narai da ido za ta yi kuka ta ce, ƙadangaren gidanku ya Abba. Ni ba zan sake komawa ba. Ya girgiza kai, no no, za ki koma, yanzu ma tare za mu tafi. Yanzu ma tare za mu tafi, ba zan iya zama ba na ganin fuskar matata ba. Duk da nan da wata ɗaya za ki zama mallaki na. Ta dago fuskar ta ta zaro ido cike da mamaki ta dafe ƙirji. Tana sauke numfashi ya ɗaga mata gira ɗaya, yes. Ta sunkuyar da kai cike da kunyar ƙarya. Can ƙasan zuciyarta kuwa cike take da farin ciki. Ya buɗe mata gaban mota, mu shiga ciki mu tattauna. Sannan in gaida Umma, ki ɗauko jakarki mu tafi.
Ta ɗan turo baki. Ya sa hannu ya ja leɓenta ya ‘yar ƙara yayi. Ta yi dariya wacce ta yaƙe ce. Suka zauna ta dube su tana hango damuwa da ɓacin rai a fuskarsa. Ta fahimci haka amma ba huruminta ba ne. Ba ruwanta da ɓacin ransa, ta ci gaba da zuba masa shagwaɓa. Ƙamshin abinci ne ya cika falon. Amina na kicin tana sarrafa girke-girke kamar yadda Umma ta umarce ta. Ƙamshi ko ina. Farida ta ce, "Umma, amma kin fahimci 'yar ƙauyen nan ta iya girki?" Umma ta jinjina kai sosai, shi yasa duk tsiyarta da miskilancinta na kasa sallamar ta, dan na san ba za mu samu kamar ta ba. Tashi ki kira min ita. Farida ta miƙe ce Umma. Ta wuce tana ta aikinta amma zuciyarta ta yi nisa a tunanin yadda za su ƙara ita da wannan azzalumin Abba. Farida ta shigo ta ja numfashi ta shaƙi ƙamshin girki ta ce, "Ke Umma na kiran ki." Ta jiyo ta kalli Farida ta mai da kanta. Farida ta taɓe baki ta ce, "Oho dai. Mutum dai komai sarautarsa ba ƙauye ne shi. Mutum dai komai sarautarsa ba ƙauye ne shi." Ta yi tsaki ta yi gaba. Amina ta girgiza kai. Saboda bai san ko ni wace ba ne. Ta ajiye abin da take yi ta fito ta zo kiran Umma. Ta yi tozali da ƙirjin Umma ya yi jajir. Da sauke numfashi dole ya zo ya yi mata hauka kaɗan ya gani saura karansu. Amina, ɗakin Abba za ki je ki gyara masa kafin ya dawo. Ai kin kusa ƙarasa girkin ko? Ta gyaɗa Umma kai ta ce, "To ki yi ƙoƙari ki je ki gyara masa. Gashi ana gab da magariba, duk inda yake ya kusa dawowa. Duk da na san in suka haɗu da Samiha kafin su rabu." Amina ta juya ta taɓe baki, "To ina ruwana da ke min wannan bayanin?" Ta ce a ranta tana shiga kicin. Already ta gama komai, ta kashe gas ta ɗauki tsintsiya da mofa ta nufi ɗakin Abba. Shiru Abba ya a cikin mota yana tunanin tafiya wajen Samiha. A hanyar da ta shiga ɗakin Abba ta fito daga kicin take jiyo sautin murya kamar ta Samiha. Ta tsaya ta kasa kunne ta ji, tabbas ita ce. Hannunta riƙe da mofa da tsintsiya. Ta dawo ta tsaya ta jikin labule. Rungume juna Farida da Fadila suka yi tare da Samiha suna murnar ganinta. Dukkan su fuskokinsu ɗauke da fara'a. Umma kanta yar dariya ta yi ta ce, "Wato ya je ya dawo da ke ko? Da yake mijinki ne ya je ya ɗauko ki kin biyo shi." Ta sunkuyar da kai tana yar dariya. Ta sa tafin hannu ta rufe fuskarta. Shi kuwa Abba yana tsaye yana kallon su yana matuƙar jin daɗin ganin iyalansa cikin farin ciki. Ya yi murmushi ya bi Umma. Ya yi murmushi ya dubi Umma, "Umma, an kintsa min ɗaki na?" "Eh, yanzun nan na sa Amina ta je ta gyara maka ɗaki. Yanzun ga abinci can akan dining, mu je ka ci. Kafin ta gama gyaran ɗakin ko?" Sam bai ji daɗin cewar Amina ce ta gyara ɗakin ba. Don haka ransa ya ɗan soso. Sai dai ya share dukkan sa tare suka nufi dining. Amina kuwa taɓe baki sai daga inda take tsaye ta ce, "Dube su komai sai nuna isa ga tsantsar zalunci. Tsagwaronsa sai na yi maganin ka, ka je ka ɗauko waccan Samihar mai kama da an ɗaura wa muciya zani. To me ya gani oho? Ko me ya gani oho?" Ta ce tana tafiya wata zuciyar ta ce, "Ke kuma me naki oho?" Ta yatsuna fuska ta tura ƙofar ɗakin. Ya shiga tana bin ko ina da kallo sai ƙamshin turaren sa da ya bugi hancinta. Ta ajiye mofa ta yatsuna fuska. Jin motsi ta yi a bayanta ta gefen ido ta gan shi tsaye a jikin ƙofa. "Ki ajiye abin nan dalla ki fita," ya ce bata saurare shi ba ta ci gaba da aikinta. Shi ma bai ƙara magana ba yana tsaye a inda yake. Wani irin tafasa ransa yake yi ya ce, ya ce ta bar abu ta ci gaba da raina shi. Ya ce ta bar abu ta ci gaba ta raina shi. Ko ƙannensa ba su raina shi haka ba. Me dalilin raina sa da ta yi? Ko dan ya san ita wace ce yasa take masa raini saboda ta bar gida. Saboda ta bar gida. Ta zo ƙofa za ta wuce ya fusgo ta ya hankaɗa ta gefe. Tsaye nake ina jira ki gama in yi maganin ki, da na hana ki shine kika yi saboda kin raina ni. To ko za mu sa ƙafar wando ɗaya ni da ke? Bai rufe baki ba ta kaɗa kanta ta rikida ta koma ƙadangaruwa. Ta yi saman ɗakin ta zaro harshe ta feso ƙadangaru. Ko ina a cikin ɗakin sa yam sun fi dubu. Mamaki ne ya kame shi. Duk inda ya waiwaiga ƙadangaru yake gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yi tsawa ya ce, ke ki da siffar ki mana. Jikinsa ya kama rawa kamar a fim. Ya kalli jikin hoton sun kai 100. Ƙanana kamar an watsa fari ko ina suna yawo har a ƙasa. Ta kaɗa kai sai ya girgiza ta dube sa ta ce, "Ku yi hira da waɗannan." Ta ɗauki mofa ɗinta da tsintsiya. Ta ratsa gefensa ya wuce takaici cunkushe a zuciyarta. Wannan wulaƙancin ya fara isar ta, ya kamata ta san inda dare ya yi mata. Ahmad ne ya faɗo mata ta yi ajiyar zuciya. Ta lumshe idanuwa ta buɗe masoyinta take jin. Ta yi ajiyar zuciya ta buɗe. Masoyinta take ji soyayyarsa ta mamaye zuciyarta. Shi kaɗai ne ya san yadda take yi. Bai tsane ta ba sai ƙoƙarin yadda za a yi mallake ta.
Tana so ta gan shi cikin zuciyarta. Ta ajiye mofa ta yi tsintsiya ta wuce ɗakinta. Abba tsaye ya rasa yadda zai yi, gashi yana so ya shiga ya yi wanka ya yi salloli. Ga magariba na karantowa. Jin motsin za a shigo ɓangaren ya yi saurin janyo ƙofar ya sake. Samiha ce ta taho tana karairaya. Habibi, ya na ganka a nan, ba a gama gyaran ɗakin ba ne? Sosa kai yayi cikin inna inna ya ce, eh, ba a gama ba, mu je falo. Ta ɓata fuska, ina so mu shiga ciki mu sake tattaunawa akan maganar aurenmu. Shiru ya kasa magana. Ganin tana ƙoƙarin buɗe ɗakin ya sa hannu ya riƙe handle ɗin ɗakin. Ya ce, ba dole sai mun yi ɗakina ba. Ba na so muna keɓewa da ke gudun shaiɗan, mu je gadon. Ganin babu alamar wasa a fuskar sa ya sa ta turo baki ta yi gaba. Alamar ta jawo shi. Ya ja ajiyar zuciya ya kalli ɗakin ya yi ƙofa, ya zama dole ya gyara Amina zama. Ta daina masa wannan rashin kunyar tun wuri. Ya bi bayan Samiha cike da damuwa da firgici ya ce, lallai yarinyar nan shaiɗaniya ce. Amina kuwa tana kwance a ɗakin ta, Ahmad kawai take son gani. Juyi kawai take yi ta rasa mafita, ya za a yi ta ga Ahmad. Tana son ganin sa ta faɗa masa sirrin da ke zuciyarta. Ya agaza wa zuciyarta ya raba ta da wannan gidan. Miƙewa ta yi ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta fito. Gani ta yi a tsaye ƙofar ɗakin ta, ta ɗauke kanta ta sa hijab. Za ta tada sallah ya ce, ki je ki kwashe kayanki daga ɗakina kafin in kakkashe su. Dariya ya bata cewar da zai kakkashe su. Ta dube su ta girgiza kai, idon ta ya cicciko da hawaye. Shi ko wani irin kallon tsana yake yi wa Amina. Ka tsane ni, ka sa ni gaba, ka hana ni sukuni. Da Allah ka fita daga rayuwata in ji da abin da nake ji. Ba na son ka, ban kai matsayin da zan so ka ba. To wannan bita ta kullum na menene? Shi ko sauraron ta baya sanyi, ya zo ne don ta yi siddabarinta. Ta kwashe ƙadangaren da ta zuba masa. Amma ya kasa faɗa mata gudun kar ta ga lagonsa. Ya juya ya bar ta nan ta share hawayenta ta tada sallah. Ganin giftawarsa a daga ɗakin Amina ba ƙaramin tada Samiha hankali yayi ba. Ta bi bayansa idanuwanta ya rufe. Kishi ne ya danƙare mata a ƙirji. Yana tsaye yana kokwanton buɗe ɗakinsa don ya san abin da ke ciki. Daga bayansa kawai ya ji an bangaji ƙofar ɗakin. Gabansa ya faɗi ganin Samiha ya ce, ke me haka? Ya za ki buɗe min ƙofar ɗaki haka, waye ce ki buɗe? Kin san menene a ciki? Wani kallo take yi masa cike da tambayoyi, ta yi ƙwalƙwal da ido. Shi kuwa jikinsa ne ya hau rawa ya saci kallon cikin ɗakin. Ga mamakinsa babu komai, ajiyar zuciya ya ce, mu shiga ciki. Ya yi gaba kamar ba za ta bi shi ba, sai kuma ta shiga. Ta riƙe kwankwaso. Menene a cikin ɗakin da ka kasa buɗewa? Sannan me ka je yin ɗakin waccan bakauriyar yarinya? Ta tsare sa da ido, Samiha akwai kishi. Sai kawai ya kasa magana. Ba za ka yi magana ba sai ka sa na je na illata ta yanzu? Murmushi ya yi a ransa ya ce, ba zan bari ta illata min ke ba. Ya riƙo hannunta. Zauna to ki mai da wuƙar. Wannan halittar na cikin abubuwa da na tsana a rayuwata. Rashin son ganin ta yasa nake so gobe zan kai ta makaranta. Ta girgiza kai, ban yadda ka kai ta wata makaranta ba. Domin babu ruwanka da jahilcinta. Asali ma ina so idan an yi auren mu ta koma gidanmu da yi mana aiki. Saboda na fahimci ta iya girki da gyaran gida. Ya zaro ido waje yana kallon sa ya kasa magana. Saboda mamakin Samiha, ta yaya za ta ɗauki Amina ta kai ta gidan auren su bayan ta san yadda ya tsane ta? Ta fashe da kuka, ya riƙo ta ya shiga lallashin ta. Da ƙyar ya samu ta haƙura suka zauna su an taɓa hira, wanda gaba ɗaya hankalinta na can wani waje. Ƙarfe 7 ya shirya cikin suit baƙaƙe wanda suka amshi jikinsa sosai, yayi kyau. Sai ƙamshin turare yake zuba, ya fito yana waya, tana ta shara a falo. Umma ta fito daga ɗakin ta ce, a har an shirya? Jinjina mata kai ya ce, ta ce, Allah ya ba da sa'a. Ya amsa da amin, ya ce, Umma, ya kamata in je wajen Daddy. Maganar turawa gidan su Samiha, tunda na dawo kin ga yau zan fara shiga wajen aiki. A yi maganar auren mu, mu fara shirye-shirye. Ta jinjina masa kai, haka ne, amma da na so zuwa da kaina in faɗa masa. Amma ka je kawai don idona idon 'yar gudi ba za mu kwashe lafiya ba. Abba ya girgiza kai ya dubi sashen Amina ke mopping. A ransa ya ce, ga matsalar ki nan ammi, ga matsalar ki nan amma ba matsalar ki bace Umma, amma zan kawo ƙarshen ta. Ya wuce har ya kai ƙofa ya juyo. Ki gyara min ɗakina. Ta jinjina masa kai ya fice, mamaki ne ya kama sa ganin yau bata yi masa miskilanci irin nata ba. Ahmad kuwa gama karyawa ya shirya don zuwa ganin Amina, ya yi kewarta sosai. Yana son ganin ta. Babu wanda ya tashi a gidan ya fito ya ɗauko mata mota da kansa ya tuƙa. Tuni Mahmud dama ya koya masa mota. Ta fito da shara a hannunta za ta je babban mazubin sharar gidan ta gansa ya shigo.
Daɗi ne ya kashe ta, ji ta yi kamar ta yi tsalle don murna. Shi kansa ya ga hakan a fuskar ta yadda ta gagara rufe bakinta, wanda tun da yake bata taɓa ganin dariyarsa haka ba. Ta yi saurin zubar da sharar ta wajensa cike da murna ta ce, "Ka je kura ko?" Ya jinjina mata kai yana murmushi, "Ya na kina da farin ciki yau?" Ta yi ƙasa da kai cikin sanyin murya ta ce, "Saboda na ganka ne, na yi kewarka kwana 2 sosai. Jiya ina ta so in ganka." Farin ciki ya lallaɓe sai ya ɗaga hannu sama ya ce, "Allah na gode maka. Ka share min hawaye. Allah ka nuna min ranar da Amina take son ganina har ta yi kewa ta. Ashe ba ni kaɗai nake ɗawainiya da soyayyarki ba." Ta kalle sa, tausayin kansa ya kama ta, ta ce, "Ya su baba da inna?" Ya jinjina kai, "Suna lafiya Aminatu." Yadda ya kira sunanta ya mata daɗi ta ce, "Dan Allah ka ɗauke ni ka tafi da ni." Ya ce, "Insha Allah zan ɗauke ki, kin ji, nan ba da jimawa ba. Gidan da zan kai ki ajiya yanzu haka canza ni." Ta yi saurin kallonsa cike da tambaya, bai amsa mata ba ya fara mata ‘yar hira. Abba kuwa tun da ya zo ofis yake sake-saken yadda zai yi da Amina. Gashi Samiha ba ta so ya kai ta makaranta. Idan ta matsa za ta yi zargin wani abu, amma ya zama dole ya nisanta ta da iyalansa don kar ta cutar da su. Ta yaya za ya samu lambar malamin da Umma ta je domin maganganunsa ya sa yana jin zai samu maganinta a wajensa? Habib ne ya turo ƙofar ofis ɗinsa yana bin ko'ina da kallo, musamman yadda ofis ɗin ya haɗu sosai. Ya ce, "Mazan fama, wai dama nan aka turo ka? Ai da ka min kwatance ina ta tunani, ai na san wajen nan da suka gama ginin sa tuni." Ya jinjina musu kai ya ce, "Na ce ku biyo ni saboda za mu je gurin Daddy. Yayan babansa babba. Yayan babansa Abba." Habib ya ce, "Magana auren ko?" Abba ya jinjina kai yana murmushi, nan suka soma hira. Amma gaba ɗaya hankalin Abba na wani waje, haka suka fito a tare suka hau mota. Habib ke tuƙi suka fice sai gidan Daddy. Umma ce ke ta masifa babu Amina. Bata ko ɗora abincin rana ba, tana cikin faɗa Amina ta shigo furgai-furgai. Jikinta sai rawa yake, don bata yi tunanin sun yi waɗannan awannin da Ahmad ba. "Ke, ina kika je? Babu inda ban duba ba a gidan nan babu ki. Kalli lokaci, har yanzu ko ɗora abinci ba ke ba. Ke jakar ina ce, wai har yaushe za ki waye?" Samiha ta zo ta baya ta tallaɓe mata ƙeya ta ce, "Babu rana Umma, dan kin san ɗan ƙauye sai ya shekara 40 a birni yake wayewa." Amina ta kalle ta kawai ta sunkuyar da kai. Umma ta shiga surfawa Amina zagi da masifa, wanda ya sa ta fashe da kuka jin yadda ake zagin iyayenta da suka rasu. "Kukan munafurci kike yi munafuka, tunda kin iya kalallame namiji ke, ni ban yadda da ke, ni ma kike yi ƙwace min ya ke ni ban yadda da ke ba. Ni ma kike yi ki ƙwace min yayi Abba." Cewar Samiha tana haki. Umma ta kai wa Amina doka ta goce ta koma gefe ta durƙushe tana kuka. "Me aka yi miki kike kuka kuma kukan munafunci munafuka? Shin ina kika je ma tukunna?" Fadila ce ta ɓullo daga gefe riƙe da waya a hannunta tana faɗin, "Hayaniyar me nake ji ne?" Tana gyara ɗan kwalinta da ya sumɓule Umma ta ce, "Ga ta nan. Ita ta san inda ta je bata ɗora mana abinci ba." Fadila ta taɗe baki ta ce, "Can na hango su ita da Ahmad ɗin gidan Ami ‘yar gude. Wannan ba ƙauyen kin san ya waye ya fara haɗuwa." Dan Umma ta shiga tafa hannu, a har kin san maza. Kin san ki keɓe da namiji to ba zai yiwu ba, dole ki bar gidan nan. Sai ai Abba ne suka shigo a gajiye yake shaida Habib. Yake jiyo hayaniya, yana isowa ya ga Amina a durƙushe tana kuka. Hawaye shaɓe-shaɓe. Jikinsa ne ya sanyi, bai taɓa ganin ta cikin wannan yanayin ba, ya ce, "Lafiya, me ya faru?" Samiha ta yi karaf ta ce, "Ɗa namiji aka ganta ta je zance wajen ɗan ƙauyen nan, ɗan gidan Ammi ‘yar guri." Ana faɗin haka Abba ya ce, "Ahmad wato bai ji ba ko dan bai san wace ce ita ba. Shi bai san hatsarin da ke tattare da ƙadangaruwa ba." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Ya isa haka, ku rabu da ita haka. Ba hankali gare ta ba. Na tabbatar kun san yadda baƙauye yake." Ta ɗago jajayen idanuwanta ta ɗora a kansa ya murmushi ya riƙo hannun Samiha. Ta bi su da kallo. Umma ta ce, "Kuma za ki ci ubanki da ni a gidan nan. Mun sa ƙafar wando ɗaya tunda maƙiyana za ki yi alaƙa da su." Ta girgiza kai tana share hawaye, yau iyayenta da ke kwance a kabari sun sha zagi sosai, tana ta kuka mahaifinta da ma bata san shi ba. Yau shi ake kira aka ciwa mutunci. Kanta ya shiga ciwo sosai. Lokaci ɗaya ko gani ba ta yi haka ta dafa jikin bango ta miƙe. Tana gani biyu-biyu ta buɗe firij ta ciro kayan ciki. Ta ɗauki blender da kayan miya ta wanke, tana yi jiri na ɗaukar ta. Habib ne yake kallon yadda Samiha da Abba suke zuba soyayya ya ce cikin zolaya, "Ta kusa ƙarewa dai. Dan yau Daddy mun sanar da shi, kuma gobe za su haɗu a je neman aure. Haɗe da sadaki." Daɗi ne ya lulluɓe Samiha ta rufe fuskarta. Burinta yana gab da cika.
Ta kusa zama Mrs. Aliyu ɗan Maliki wanda kullum take mafarkin zama. Ta kusa fantamawa cikin dukiya. Ta kusa zama Big Madara. Miƙewa ta yi ta fice. Abba ya girgiza kai ya ce, "Ka san matata akwai kunya." Habib ya ɗage gira, "Ai na gani, amma ka kusa maganin kunyan nan." Suka yi dariya. Abba ya ce, "Kai fa ɗan iska ne." Suka tafa. Nan Abba ya buɗe jakarsa da kwamfuta ya fara shigar.